1 ga watan Maulidi. Farko dai Muhammad shi ne ya fara yin shahada a Husainiya. Daga nan kuma shi Ali sai ya samu shahada a Gyallesu.
Sun kasancewa da ƙani da shi da Shehu Muhammad, to amma kuma za a gansu kamar tagwaye. Hatta harka a cikin harka al'amuransu na abin da shafi gudunmawa da suke bayarwa ɓangaren Abul Fadl Abbas, kusan da aikinsu yanayinsu kusan tare suke komai. Za ka ga shi ma dai yaro ne gaskiya mai biyayya ga iyayensa, kuma mai abin nan ga maƙwabta, kyautatawa ga mu da kuma ƙannensa da kuma yayyinsa. Lallai yaro ne mai biyayya, kuma shi ma dai Allah ya ba shi fasaha don dukansu hazikai ne. Ali haziki ne sosai, don bayan shahadar shi ne ma aka ji malamin shi na cewa shi gaskiya tun da yake koyar da mathematics bai taɓa samun hazikin yaro kamar shi Ali Mu'azu ba. Ya yi karatu a nan Aryan da primary ma, kuma sun kasance suna wakiltar ma makarantar, suna ɗauko musu irin kofi ɗin nan don an haɗa makarantu abin nan ake kiran shi Competition.
Competition.
To sai su sukan zama sun akan sa su a gaba su wakilci makarantar. Sun sha zuwa, ya sha zuwa yana cinye makarantar gasa. Sannan a ta fuskacin kwamfuta, to dai zan iya cewa gaskiyar magana ni har yanzu ban ga matashi a nan da yankin mu da zan iya cewa ya kai Ali ba. Don ko yayansu Muhammad ɗin ya sara musu akan al'amuran kwamfuta. Lalle alhaziki ne, kuma shi ma dai bai hadda ba, amma lalle ya yi karatu mai zurfi a Alƙur'ani.
To.
Kasance dai tun yana yaro, shi ni tun daga cikin shi ma dai na riƙa dai mafarki haka dai masu ban sha'awa, irin masu sa natsuwa. Don duk da duk lokacin ba a gama waƙi'an ba, domin shi an haife shi lokacin an kama malam kenan ba daɗewa wannan Muhammad, shi kuma Ali a lokacin ma an sako malam ko dai ba a sako malam ba dai haka. To na riƙa yin har na yi mafarki dai aka ce ga saƙo daga Imam Mahdi dai aka yi min bayani da irin duk abubuwan da zai faru, kuma tabbas mun ga ya faru, aka ce amma mu dake. So bayan haka dai gaskiya da aka haife shi yaro na ya taso mai natsuwa, bawan Allah mai kunya. Lallai Ali yana da kunya sosai. Irin yaro da yara da ake barin su tsirara, bai taɓa yadda a bar shi tsirara. Bai yadda. Kuma ko da ya yi wani abu, don in muka je ma anguwa da shi, ba zai yi wani abun da ma har zai sa ma a tuɓe shi ba, har in je in dawo, tun muna da a gida ya yi, ba zai yi ba. Sai ya riƙe komi ya ƙi yi, ya ƙi yi. Sai mun dawo gida ya kuma ba wanda zai taɓa shi sai ni. Kuma ina gama mishi zai takure kamar irin na ko wani aiki in ce, in da ya fara magana sai ce, in na ce Ali yi min kaza, yi ɗauko kaza, sai ce ai ba a sa min wando ba. Irin kunya irin wanda yara ƙanana ba su damu da shi ba, shi kam ya damu da wannan.
Shi dai da yake shi ne wanda nake bi gaskiya, shi dai tsakaninmu akwai kusanci sosai sosai. Don ni a gidan nan ma bani da wani aboki wanda ya wuce shi. Da shi muke zama mai firar mu, sannan kuma shi ma ɗan mutum ne mai yana da ƙwaƙwalwa sosai na karatu. Sannan kuma yana da irin son ƙannen shi haka, sannan kuma yana da ɗabi'a mai kyau, yana ma iyayen biyayya sosai. Sannan kuma shi ma fagen ibada ba a bar shi a baya ba.
Ali mutum ne gaskiya mai yawan fara'a, yana yawan so ya sa ƙannen shi dariya da kuma sauransu dai.
Ƙannensa da kuma yayyinsa. Lallai yaro ne mai biyayya, kuma shi ma dai Allah ya ba shi fasaha don dukansu hazikai ne. Ali haziki ne sosai, don bayan shahadar shi ne ma aka ji malamin shi na cewa shi gaskiya tun da yake koyar da mathematics bai taɓa samun hazikin yaro kamar shi Ali Mu'azu ba. Ya yi karatu a nan Aryan da primary ma, kuma sun kasance suna wakiltar ma makarantar, suna ɗauko musu irin kofi ɗin nan don an haɗa makarantu.
Malaman shi, akwai wata malamar su duk in ta gani ta ce ina Aliyu, ta ce yaron nan baya magana kwata-kwata a aji, amma in na tambaya, ina yin tambaya shi zai fara amsawa. Shi zai amsa min daidai, tana son yaron. So haka ya taso yana da ƙoƙari, haka ya ringa cin jarabawan shi, ya dinga ya dinga haka. Haka ya dinga yi tun yana yaro. Akwai wata rana wata addu'a haka. Addu'a ne ko sai babansa ya ce rubuta min wannan addu'an, yana yin ta fa da ka ne ana yin ta, sai ya ce rubuta min wannan addu'an. Abin ya bani mamaki. Dan ko ni idan aka ce in rubuta, wallahi na san sai na yi kuskuren wani irin ta yiwu Sinun zan iya sa swadin a wurin, ko kuma irin wa'annan dai harufan masu kama da juna, ta yiwu in yi zaton wani ne. Amma haka ya zauna ya rubuta addu'an nan tsab da ka ba tare da gani ba a gaban mu, rubutu mai kyau. Wallahi tun daga nan yaron nan ya bani mamaki, na san ko ni ba zan iya wannan rubutun da ya yi.
Shi dai gaskiya idan na tuna irin yadda muke zama mu fira da shi, yanayin dai in na tuna yanayin da yanda muke rayuwa, kuma gashi an zo an raba mu, gaskiya ina jin ba daɗi.
Wani malami da ya gan shi haka har sai ya mishi, hala ba kai ma JS3 ba? Sai ya ce mishi eh. Shi ne kama koma inda ka fito, irin ya fara mishi abin nan. Shikenan sai ya ga kuma daga baya haba da ya ga duk abin da ya tambaya shi ne ke fara amsawa. Sai suka dawo suka zama ma suna son shi sosai a makarantar saboda sun ga irin ƙoƙarin shi. Idan dai ya je da makarantar haka zan ji kawai yana ta karatun, yana ta karatun shi, kawai yana ta yin shi hadda kamar yana haddacewa. Shi abin mamaki, Ali shi ya dawo kawai sai ka ji yana ta karatun bokon shi. Haka yake kamar yana hadda, in ya dawo za ka ji yana ta maimaita abin da aka yi. To sai ya zama komai suka yi kawai akwai irin tun test test ɗin da suka yi dukkansu gaba ɗaya ya zo ya zama gaba ɗaya shi ya cinye. Ya zo da aka yi jarabawa ma ya cinye. To sai ya zama dai shi bai ma kammala makarantar ba, SS2 yake a lokaci. Dangane da ibada, alhamdulillah suna ƙoƙari gurin ibada. Dukansu kowa yana yin sallolin shi. Sallolin suna yi, idan ma nake ce musu sallah na 51 ita ake so mumini ya dinga yi. To suna yin kowane lokacin sallah yayi za su yi sallansu. Suna yin ibada kuma na darare ma akwai lokacin da in ya je, akwai lokacin da suke zuwa daru ɗin nan islamiyya, idan aka faɗi ma falalan wata sallah, shi Ali musamman yake zuwa ya gaya mai, ya ce mama yau akwai sallah kaza, an ce wanda ya yi kaza kaza ne, ya gaya mai irin falalarta.
Kuma wancan karan waƙi'an Qudus da aka yi ta 2015 ta harutsa da su har da shi a ciki, sai har suka harbe shi a hannu. To lallai ya kasance yana matuƙar shauƙin riskan su Sheikh Sayyid Ahmad.
Shi yana da son karatu sosai kuma yana da ƙwaƙwalwa sosai, kuma shi gaskiya akwai shi da son aiki. Ko me yake yi, da ya ji an ce malam zai yi fita ko zai yi wani abu, za ka ga ya bar wannan aikin ya tafi don ya ƙara abu.
Ina jin ni ma dai kamar da ma a ce ni ma ɗin lokaci na zai yi in je in bi shi mu ci gaba rayuwa a can tare. Ko kuma a ce misali a ce zai yiwu a ce ya dawo mu ci gaba da rayuwa.
Idan na tuna babu Shahid Ali, babu Shahid Muhammad a tare da mu, nakan ji ƙunci amma na sabo. Kuma in na tuna cewa mu kuma da suka koma sun riski sun cika burinsu ne, to kuma nakan yi farin ciki fiye da ƙunci na gaskiya. Saboda kuma sun kasance shine matuƙar burinsu a rayuwa, cewa su ga sun koma ga mahaliccinsu suna shuhada.
Koyaushe in mutum ya tuna sai ya zubar da hawaye. To amma ba komai, muna roƙon Allah da ya karɓi shahadansu. Muna roƙon Allah ya karɓi shahadansu, Allah kuma ya taskace mana jikunansu.
Da ya dawo daga Gabari, to har nake ganin shi, har mamanmu take ce mai ya sa hirami haka, sai take ce mai cire sabida su maƙiya kar su gane shi haka.
Gashi kamar a samu a cikin jinin mu a ce an samu shahidai, to gaskiya mu kam wannan abin ya ƙara mana ƙwarin gwiwa, kuma ba gudu ba ja da baya insha Allah, ko ma mutuka ba ma mutuwa ba ma ban zira mu da ita insha Allah har abada muna tare da malam.
Saboda na rasa na ɗaya, na rasa mai takura min in yi karatu, na biyu kuma na rasa wanda yake sa ni cikin dariya koyaushe.
Idan na tuno su ina yin kuka sosai, musamman in na tuno da kalman da Ali ya yi. Abokan shi sun gaya mana wanda suka je Gyallesu, sun ce an ƙara harbin shi a hannu. Bayan da aka harbe shi a hannu sai ce to ni yanzu ba zan iya komai ba, amma zan je ƙofar gidan malam in zauna sai dai su bi ta kaina sannan su wuce su kai ga malam. To lallai na tuna wannan abin yana sa ni kuka sosai saboda tausayin yaron, ya san abin da zai faru da shi, amma ya dake sai dai in bayan baran shi za a kai ga malam. Lallai wannan abin yana sa ni kuka, na ji tausayin shi kuma na ji daɗin irin jajircewan da ya yi a kan hanyar Allah.